Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani shirin namu na Mu Tattauna. Kamar yadda aka sani, shirin Mu Tattauna shine da ke zuwa muku a Salinga TV, inda mukan kawo muku batutuka da za mu ainihin tattauna akan muhimman al'amura. Walau mu tattauna yamu yamu a cikin gida, ko kuma mu gayyato ainihin baƙo ko baƙuwa ko kuma baƙi wanda za mu ainihin tattauna da su akan wani muhimmin lamari. To a yau muna da wani baƙo ne wanda zan iya cewa a kwana 60 da suka wuce an yi ta batutuka da yawa akan shi a Najeriya. Domin idan kana so ka ji ɗan Najeriya ya yi hayaniya, yanzun nan hargowa ta faru ko kuma wani abu, to ka taɓa ma ɗan Najeriya addininsa. Idan na ce ka taɓa ma ɗan Najeriya addininsa, ina nufin ko Kirista ne shi ko Musulmi ne shi, to idan ka taɓa mishi addini yanzun nan kuwa za ka ga ainihin, zan iya cewa mai da domin a bayyanance, a zahirance, manazarta sun ce babu inda suke kishin addinin su a duniya dai a yau irin Najeriya. In aka ce kuma addini, ana nufin kowane ɓangare addinan guda biyu da suka fi tasiri ainihin a gurin mutane, wato Christianity ko kuma addinin Musulunci. Hasali ma an sha ji ana faɗace-faɗace, tashin hankali akan wannan addinai guda biyu. A tarihi an nuna cewa a shekara na 2000 a Najeriya an samu tashin hankali akan maganan shari'a, inda al'ummar Musulmi suka ga su sun fi so su aiwatar da rayuwarsu bisa shari'a, wanda hakan ya kawo tashin tashina. To amma cikin rahaman Ubangiji wannan batu ya zama tarihi, kamar yadda ni ma nake karanta tarihin a yanzu. Wannan shimfiɗa da nake yi, ina yin shimfiɗa ne saboda abin da za mu tattauna a yau ya shafi addini duka guda biyun kuma, da na Musulunci da kuma na ainihin Christianity. A zahiri yau idan Musulmi aka wayi gari suka ji an ce ɗaya daga cikinsu ya koma addinin Kirista, dole hankalinsu ya tashi, dole su yi baƙin ciki, musamman ma a ce iyayen wanda yake ya yi ridda, a ce iyayen shi musulmai ne, kakannin shi waye duk musulmai ne, amma a ce yau ya koma addinin Kirista. Dole ne hankalin musulmai na duniya duk inda suke su tashi. Amma abin lura a nan shine, a zamanance, musamman ma tun a Najeriya muke, dokan ƙasar Najeriya, in dai har mutum ya balaga, ma'ana ya kai shekara 18, to dokan ƙasa ta ba shi dama ya yi addinin da yake so, ba tare da ya tada hankalin kowa ba, ba tare da ya muzanta ma kowa ba, ya je ibadarsa. Kamar yadda na ce ne, in aka samu mutumin da ya ridda addinin Musulunci ya koma Christianity ko wata addinin, dole hankalin Musulmi a ko'ina yake ya tashi. Kazalika su ma ‘yan uwa Kiristoci, idan aka samu wani wanda ya bar addinin Kirista ya koma Musulunci, kazalika dole su ma hankalinsu ya tashi, su nuna baƙin cikinsu. Za su yi iyakacin ƙoƙarinsu su ga ya za su yi su jawo hankalin wannan ya dawo addinin Christianity domin a ci gaba. To wannan kamar yadda na ce ne, dokar ƙasa ta ba kowa dama in dai har ya balaga, ma'ana ya kai shekara 18, to yi addinin da ya ga dama, kuma babu wanda ya isa ya hana shi. To wannan shine za mu tattauna a yau dangane da wani da ya hijira daga addininsa ya koma wata addinin, ko kuma in ce ya koma wani addinin da yake ganin ya fi masa. Abin da ya sa kenan na yi wannan shimfiɗa tun farko, in tunatar da mu cewa dokan ƙasa fa ta baka dama kai addinin da ka dama, matuƙar ka kai wannan shekaru na 18. Muna tare da wani bawan Allah wanda yake a da can reverend ne, to amma yanzu kuma ya zama ainihin musulmi. Za mu so mu ji cikakken sunan shi, sannan kuma mu ji dalilin da ya sa ya bar wancan addini nashi ya shiga Musulunci. Akramakallahu, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To za mu so mu ji cikakken sunanka.
Sunana, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Sunana da Reverend Divine Abraham Ali.
Na'am.
To yanzu kuma ina ansa Abdullahi Divine Aliyu Zin.
Aliyu.
Sunana kenan.
Masha Allah. Kai mutumin ina ne?
Ni dan Taraba ne, ɗan kamar hukumar da ake ce mishi Zin.
Zin.
Kuma ni Mumuye ne yare na.
Na'am. Kai haifaffen Taraba ne?
Ni dan Taraba ne cikakke. Ai an ce Mumuye, to ai Mumuye ita ce Taraba.
To.
Eh, ita ce Taraba State na.
To madalla. Za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihinka.
To, daga cikin tarihi na dai, an haife ni a karamar hukumar Zin ta Taraba State, a wata kauye ana ce da ita Bitako. A wurin iyayena sun tashi suka haife ni suna bautawa dodo. So daga cikin dodo suka zo suka shiga Christianity. So a wannan Zin aka haife ni, na girma, na secondary school a wurin. Daga nan na tashi bayan secondary school na yi Jos. Na je na yi Bible school na a Bukuru, TCN Bukuru, Jos. So daga nan bayan da mun kare, bayan shekara 4 aka naɗa mu reverend, muka fara aikin bishara a cikin Taraba State. Kafin nan wannan abubuwan suka zo suka faru. So alhamdulillah, takaitacce kenan.
Haka yake. Kana da mata?
Eh, ina da mata.
Da yara?
Ba yara, na da mata, sunanta Dabora. Tana nan a Jalingo.
Kuna tare har yanzu?
Eh, a yanzu kan ba ma tare domin abubuwa da ya faru. Ba ma tare yanzu.
Masu kallo, kun ji takaitaccen tarihin Reverend Ada, yanzu kuma Abdullahi kace ko?
Na'am, Aliyu.
Madalla. To masu kallo, a duka a duniya duk lokacin da aka ce mutum ya yi hijira daga gurin da yake ya koma wani guri, akwai dalili.
Na'am.
Za mu so mu ji ka gaya mana dalilin da yasa ka yi hijira, ma'ana ka bar, kai ridda, ka bar addinin Christianity ka koma addinin Musulunci.
Na'am. Eh to, akwai su da dama amma zan takaita ɗaya zuwa biyu. Na juma ina aikin bishara, na kafa churches ya kai guda shida a cikin Jalingo wanda ni na kafa su, na gina su. A taƙaice, wata rana na je wata program a Wukari Local Government. Crusade ne babba wanda abubuwa da dama ya faru, warkaswa, deliverance da sauransu. So na koma inda aka sauke ne masauki, sai muka je muka kama addu'a da ni da ɗan uwana pastor. Cikin addu'an, bayan da mun gama mun kwanta bacci, farko kenan sai na samu kaina a cikin masallaci a mafarki. Samu kaina a masallaci, samu kaina daga nan wannan mafarkin ya fara. Samu kaina ina alwala, in samu kaina tsakanin musulmai. To wannan mafarkin na ta yin su da dama ba kirge. To su ne suka fara samin kokonto na wannan addini a zukatana. To sai na fara bincike in san menene musulunci. So na je na fara dan bincike na samu wasu malamai, ina bincike a gefe. To suka fahimtar da ni musulunci. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, sai na fuskanci cewa ita addinin Kiristanci da muke na pastor, abubuwa da dama muna yin su wanda ba a daidai ba. Wani za mu yi manipulating ne, wani kuma za mu yi shi hayaniya, mu ta hada abubuwa dai domin cin muradin zukatanmu. So irin wa'annan suna nan birjib a yan uwana tsakanin fastoci. So shi ma yana ɗaya daga cikin abun da ya discouraging na. Sannan abu na gaba, idan kai ka kare theology, kana da degree a theology, idan ka zauna kafin nan ka gama, akwai course da muke yi a kowane Bible school na Islamic. So za a baka just surface tarihin Annabi da sauransu a Bible school course ne, amma bara a baka deep ba. Sannan kuma za a gaya maka bad side of Islam, not good side of it, jihad, all these things. So in ka kare Bible school, idan ka zauna kai scholar ne, kana fitar da revelation and mystery a Bible, za ka gane some of the word da Jesus Christ ya yi ta amfani da su.
Annabi Isa alaihi.
Annabi Isa da ya riƙa amfani da su a cikin Bible, some of them a cikin 100, 90% he is not referring to himself. So idan ka karanta Bible ka gane dalilin da aya ya so ko ga abin da Annabi Isa ke faɗa, ga abin da abubuwan da yake faɗa, ga dalilin da abubuwan da yake faɗa, to zaka gane cewa da dama ba da kanshi yake yi ba, ma'ana baya nuni gare shi, yana nuni ga wani ne fiye da shi. So babu pastor, babu reverend da bai san gaskiyan Littafi Mai Tsarki, abubuwa da Yesu ya ta bayani a kai ba.
Idan ka ce babu pastor ko babu Reverend, ai da kai pastor ne.
Na'am.
Kuma ka yi reverenci.
Na'am.
To a da ɗin ai akwai lokacin da baka sani ba sai daga baya.
Yes.
Baka tunanin wani ɗin ma bai sani ba kamar yadda kai ma da baka sani ba?
Gaskiya ina tunanin wannan wurin ba haka ba ne.
To.
Ni ma zai yi lokacin na sani ne ban take ba, Allah bai nufe ni da shari'a ba.
Na'am.
Ka fahimta? So amma babu wanda bai sani ba, sai wanda Allah bai nufe shi da shari'a, ya nufe shi da shari'a sai shari'a. Na sani, na sani wasu wuraren ma muna da kokonto mu kanmu da kanmu. Ka fahimta? To amma ina ga nufin shari'a ko kuma takewa ne da muke yi da yake kawo ma wannan result din. Ka fahimta? So irin waɗannan abubuwan ne da dama idan na ce zan kawo su a cikin Bible wanda suna kaina, alhamdulillah, so suna da dama. So shi
Mutum ma ya iya zuwa ya ɗauki babu ya karanta.
Mutum yana ya gano.
Amma to bari mu dan koma baya. Kayi mafarki, kayi sha mafarki, kana ganin ka kana masallaci, kana alwala da makamantansu.
No.
Har ka bi malamai, suka malamai na addinin musulunci, right?
Na addinin musulunci.
Yau suka dan fara maka bayani da makamantansu.
No.
To daidai a wani gaba ne da aka maka bayani ka gamsu cewa eh, kai addinin musulunci nan fa shine na gaskiya?
Na'am. Akwai wata ne, wani malami ne yanzu shine present chairman na Muslim Pilgrimage Board na Adamawa State, Malam Babori. Shine na bar Taraba na je na same shi, na kama hotel kwana 14 ina hotel. So ina zuwa office na shi lokacin ba a bashi ba. So ina zuwa ina tambayan shi, sai na masa wata tambaya game da shi Annabi Isa, game da rayuwan shi a cikin Kur'ani. To sai ya bani labarin Annabi Isa, muka yi recording, na koma gida ina ji. Point da ya bani shine Annabi Isa zai dawo, which is wanda kowanne Krista ya believing. So sai ya nuna min cewa Annabi Isa zai dawo. Sai na tambaye shi menene dalilin dawo Annabi Isa? Qur'ani ta yadda? Ya ce eh. Wasu Bible sun yadda? Eh. So menene dalilin da zai sa Annabi Isa ya dawo, duk cikin annabawa ba mai dawowa sai shi? Sai ya bani fahimta cewa an yi an they have misunderstood Annabi Isa, an kasa fahimtar shi. So abun da zai dawo da shi shine zai zo ya gargaɗi fa cewa kai, abun da kuke yi nan fa ba daidai ba ne. Zai yi gargaɗi. To a wannan point nan sai na fara tunani, na ce ah, to dukkan annabawa ba mai dawowa, akwai wasu annabawa da suka zo da yawa sun yi aiki, Annabi Isa shi kaɗai zai dawo. Dawowar shi nan zai zo ya gargaɗi. To ya nuna cewa lallai idan shi kaɗai ne, to akwai alaman gaskiya a ciki. So wannan wurin ya yi convincing na cewa dawowan shi zai zo ya gargaɗi cewa abun da muke yi ko kuma rashin fahimta da ban fahimce shi ba.
Cewa shi ɗan, misali ana cewa shi dan
Dan Allah ne, yana ce da shi dan Allah, to zai dawo ne zai gaya mutane cewa shi fa ba dan Allah ba ne. To wannan point nan ya ce ya convincing na Islam ta yadda za ta dawo, Christianity ta yadda zai dawo. To zai dawo zai gargaɗi. To wannan point din ya dame ni. Inda ya dame shi ne shi kaɗai ne fa zai dawo cikin annabawan. Cikin annabawan dukkan shi kaɗai ne. To dawowan shi akwai matsala kenan. To wayannan point ne suka convince na, da kuma ya sake bani bayani akwai miracles da ya faru a Kur'ani wurin aihuwar Annabi Isa wanda babu shi a Bible. In fact, akwai miracles da in ka ji shi a matsayinka na Krista na aihuwar Annabi Isa a Kur'ani wanda lamirinka zai tashi, ya fi na Bible ma.
Mu'jizozi ke.
Na mu'ujiza na aifuwan shi Annabi Isa a Kur'ani, mu'ujizan ya fi yadda Bible ya record.
Za ka iya tuna wa'insu daga ciki?
Eh, akwai wanda aka haife shi yana jinjiri, ya yi magana da mutane.
Ba a babu bai yi maganan?
Babu shi.
Ya yi magana da mutane.
Bible bai faɗa ba. Wanda uwar shi ta goye shi a baya yana tafiya, aka yi mamaki, aka ce yaya wannan bata san yaya aka yi faru, sai ya yi magana a wurin. So wayannan mu'jizan babu shi, babu shi, babu shi a Bible. Da dama suna nan wayanda mu'jizan da suka ya samu, wanda da dama dai suna nan, miracles suna nan. So wayannan abubuwan ne suka nace a to mu ma ai to har yanzu ba mu capturing asalin labarin shi Annabi Isa a Bible yadda Qur'ani suka yi capturing ba da sauran abun. To a sai da mun samu labarin Annabi Isa a cikin Qur'ani da yake Bible, to ai abun ba nan zai saya ba. So wayannan abubuwan suka yi convincing na da dama. A wannan point din sai na nuna masa cewa to zan karɓi musulunci. Oh, wannan kenan a taƙaice.
A lokacin da ka ce mishi zaka anshi musulunci, wani sharawa ya baka tunda kana da mukami a addinin Christianity? Domin abun in ka lura kai, bari in ba da misali ga addinin musulunci yanzu.
Na'am.
Limami ne haka na gari, Sai kawai yau a wayi gari, Allah shi kyauta, sai ya ce, "Kai jama'a, ni fa zan koma addinin Kirista."
Na'am.
Da kuma a'a, gama garin jama'a ne.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Kawai ce zai koma addinin Kirista, zaka ga akwai tashin hankalin, zai zama akwai bambanci. Saboda wancan mai wa'azi ne ma mutane, wancan kuma a'a, shi mabiyi ne kawai.
Na'am.
To a matsayinka yanzu kai mai ma mutane wa'azi ne. Ka fahimce ni? Da addinin Kirista.
Na fahimce ka. Na'am.
A ce yau kuma gashi har zaka musulunta.
Na'am.
Ban sani ba, shi malamin a lokacin akwai wani shawarwari da ya baka, saboda ya san you are not an ordinary person haka addinin Kirista?
Akwai su. Na farko ya fara gaya min cewa ya tabbatar da yaya genuineness din, yaya da gaske ne Zan anshi musuluncin.
zaka anshi musulunci. Na'am.
In fact, ya bani almost 2 days. Ina zuwa.
Ka je kai shawara
Ina in yi shawari, in je in yi shawara, in dawo. To na third day din ne na gaya mishi, "Malam, yanzu kan I'm convinced." Sai ya zauna ya ce, "Na san illan shi." Sai ya fara ƙirga mini, ya tambaye nawa ake biya na salary. Na gaya masa ana cinye da ni, na gaya masa cewa ikkilisiya ta tana cinye da ni, a wata ake bani abinci da sauransu, abun buƙata dai. Ya ce, "To yanzu fa idan kai wannan abun fa gashi gashi." Sannan bi din ya nuna min cewa fa ba bari na za a yi ba. So a wayannan na gaya mishi, "To malam, ya yi dai ga yadda zai yi convincing na cewa wannan abun ba yiwuwa zai yi ba, ya yi ƙoƙarin shi." To amma na gaya masa cewa zan karɓi musulunci, amma ba na son ya gaya wa kowa. So a ofis na same shi, ya bani musuluncin. Da ya bani musuluncin na fita, har yau bai san inda nake ba.
Har yanzu?
Har yanzu, har yanzu da yana magana da kai, bai san inda nake ba.
Shi da ya yi aiki shi ya baka.
Ya bani musulunci, na fita, ofis na shi bai sake ji na ba har yau. Ban da number shi, bai da number na. Har yanzu da kake magana ba san inda duniya da nake ba.
Masu kallo, kamar da ne shimfiɗa ne a farkon shirin, duk lokacin da a ce kana bin addini, ilimin an haife ka addini ne, ka zo ka fita, akwai tashin hankali. Bawan Allah na Abdullahi yana da mukami a addinin Christianity. Yau da mun masu bin addinin Christianity sun nuna fushinsu, sun nuna alhininsu, sun nuna rashin amincewansu, ba wanda zai zarge su. Shi yasa ne shi faɗa tun farko na ce yau musulmi ya ce zai zama Krista, dole al'ummar musulmi hankalinsu zai tashi, dole ne su yi kuka, dole ne su yi bakin ciki. To yau dan Kiristoci sun yi bakin cikin fitan shi a addinin Kirista, ba a ga laifinsu ba. Kowane ɓangare haka ne. Malam Abdullahi, Wayansu ƙalubale ka fara fuskanta bayan ka musulunta?
Sa. Lallai na gode da wannan tambaya, na zo daidai point din. Gaskiya ƙalubale kan suna nan birjib birjib, abin ba sauƙi ba ne. Wani babban reverend haka ya bar Christianity, ba ma babban reverend ba, insha Allah wa Taraba sai da Jalingo, ina ganin daga kan chairman din har kowanne karmi pastor a Taraba, ina ga ba wanda bai waye ni ba. Kan chairman da yake kai yanzu, Reverend Jarafe, ina ɗaya daga cikin manyan delegate da suka zaɓe shi ya zama kan chairman. Ina da checkbook da aka bani na zaɓen shi kan chairman delegate, kuɗi da aka bani ina da shi a hannuna. So na yi PRO kuma na CAN na Jalingo Local Government. Duk wani abubuwa da ake yi a kan na Taraba ina da shi, ina nan a ciki. So nan ne bayan musulunta ta sai suka fara jin labari. To akwai wadda suka kira za a kashe ni, akwai wadda suka kira karan sake taka kafa na Taraba, akwai waɗanda suka kira za su bani sama da kasa, akwai waɗanda suka kira suna faman convincing na. Akwai ƙalubale, akwai zagi. In ka shiga Facebook timeline nawa, za ka samu zagi ne wanda har ka karanta har gobe baka gama karantawa ba. A social media na Taraba State na CAN, in ka shiga za ka samu zagi, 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 maganganu daban-daban. A waya na ina nuna maka shi, za ka samu thesis na zagi, zagi daban-daban. So gaskiya kalubalen akwai, time bare ba mu zarafi.
Bangaren iyayenka?
A'a, wannan kan ba abun faɗe ba ne, su kan worse. Yanzu magana da ina yi da kai na ma, yaya na uwa da uba ɗaya ya shiga social media, uwa ɗaya uba ɗaya, ya rubuta maganganu, ya rubuta maganganu, ya hurga social media. So ɓangaren iyaye na kan wannan kan worse, worse, wanda ba maganan wani abu a wurin. Wani ma na kira su ba sa ɗaukan kwallawa, wani ma na kira ma za su kira zagi ne, shege, ɓarawo, ɗan iska, mai da mai Mai cuci. Wa'annan zagin dukka suna zuwa. Kalubale kam na yau da kullum, har gobe muna fama a ciki, kuma ba zai taɓa karewa ba. Kalubale akwai shi ba sauki. Ni din ma kawai alherin Allah ne da ya taimake ni, domin abun ba sauki gaskiya. Kalubale kam zan kumsa in ce akwai su buhu buhu, ba sauki gaskiya.
Kuma wannan bai dan sa gwiwanka yayi sauki ce, kai, bari dai in koma da Christianity ma dai kowa ya huta?
Eh, gaskiya na yi. Gaskiya na yi shi, domin irin pressure da ban taba tsammanin zan samu pressure haka ba, na zo na samu pressure sosai ba kaɗan ba. Sannan kuma da na zo din kuma cikin musuluncin, sai ban je na faɗi a hannun wani da shi ma kawai yana nan ne kawai musulmin. To da ya haɗu mini, to nan ne sai na yi tunani, ce a'a, can ga pressure, nan kuma da na zo na zauna da shi, shi ma ga pressure. Kai, bari in kokari in san yadda dare ya mini, kara abun ya yi too late. To ina cikin wannan bimbinin ne, Allah da hanyarsa da ikonsa sai ya dan tayar min da wani aboki wanda musulmi, ya kira ne yana ta encouraging na. Wa'annan na taba tunanin nan gaskiya, domin pressure in both side. In fa sa ba ma kalubale gefen Christianity ba, duk reverend ko pastor da ya musulunta, inda ya zo musulunci, to ina tabbatar mishi kalubale ba Christian ba, gefen Kirista kaɗai ba, za ka samu kalubale ko ta ina.
Ta ko ta ina, har bangaren musulunci ma.
Har bangaren musulunci ma akwai kalubale da za ka samu birji.
Kamar wasu irin kalubale ne ake fuskanta ta bangaren musulunci, kai da ka shigo musulunci?
Eh, kamar bangare, kamar idan musulmai, yawanci wasu musulman, wa farko ni abun da na fuskanta nawa, ba san na wasu ba, akwai wasu ba su yadda da ni ba. Ce, "A wancan babban level nan ka zo ka karɓi shiga musuluncin lafiya?" Kai, su kokonton su daga mai kira ya zo yaudara ne, daga mai cewa ya zo Yawa, zan jan koma, daga mai cewa kwaɗayi ne kawo ni.
Ka zo leƙen asiri.
To wa'annan kalubalen a musulunci na fuskance su, in fa su ne suka sami pressure da na so in koma.
Ka koma addinin Kiristiyaniti.
Na'am, domin na kiristanci na riga na bar su. So wannan da ya zo na same shi, sai ya sa mini pressure zan koma. Sannan kuma abin da ya bani karfin gwiwa a musulunci, sai na gane cewa kai, musuluncin nan fa ban zo don wani ba, ban zo ko don wannan malamin ko wannan abun ba. Abokina keep on encouraging me. Sannan akwai wani Malam Salisu, shi ma Malam Nasir, shi ma dan Taraba ne, wanda ya zo kusa da ni a Kaduna nan, yana ta encouraging na, yana ta encouraging na, har zuwa wannan lokaci da Allah ya kawo mu.
Yanzu Malam Abdullahi, idan muka duba a rayuwanka na Christianity da rayuwanka na musulunci, da kila a can kamar yadda kace ana ɗaukar nauyin abincinka ne da na iyalinka, kila ma kana da abin hawa.
Mm, akwai.
Yawwa, to yanzu da ka dawo musulunci, yaya wayannan abubuwa?
Eh, kamar da na gaya maka sa, a lokacin duk wanda ya san ikkilisiyar mu, ana ce da ita da African Church, wanda pastor da mata da yaran shi hudu nauyin a kan ikkilisiya ne, wanda abincinsu da makarantarsu da rashin lafiyansu duka akan ikkilisiya ne. Sannan banda salary, rayuwa da muke yi. Sannan idan ka isa matsayi irin nawa, at least zaka dan samu karaman mota wanda ana janka da shi, ana fueling motanka. So na rayuwa da muke yi. To don ka zo na karbi musulunci, to rayuwan babu sauki, rayuwan babu sauki. Akwai wani lokacin da abincin da zan ci ya gagare ni a musulunci. Waɗanda suna kusa da ni, su kama Malam Nasir, za su sani, wanda akwai wani shagon da ina zuwa a Kaduna nan karbi biredi da Coke bashi in ci, idan Allah ya kawo in biya. Abincin nan ya gagare ni.
Kuma duk wannan bai yi tunani ka ce, kai, na shigo musulunci amma wahala, bari bayan in koma Christianity ina ga gida, ga mota, abinci sai abin da na ga dama in
Dole ne, dole ne sa zaka tuna, dole ne, dole ne zaka tuna. One of the things da yake sa wasu fastoci ma ba sa zama musulman, sun san gaskiyan, suna tunanin ya za su fara, in sun zo ya za su fara. Mutum da yana earning kuɗi, yana kaza, in ya zo to cin abinci ma zai gagare shi, to ya zai fara? To wayannan tunanin sun zo mini, ranka daɗe.
Kana da mata, ka ce min a lokacin da kake reverend ɗinka.
Na'am.
Wanda yake malamai sun karantar da mu cewa Ƙur'ani ya ce za ku iya cin, daga yau an halatta muku abincin Majusawa, Jews kenan ko?
Na'am.
Da ahlul kitabi, sannan kuma za ku iya auren su.
Na'am.
To duk da ka musulunta kuma maybe da ka shigo musulunci an tabbatar maka za ka iya auren mace Kirista, wanda yake matanka Deborah, right?
Na'am. Yes, Deborah.
Yawa, ita ne ta ce a'a, ba za ta iya ba, koko kai ne ka sallama mata?
To wannan point nan shine, idan kana Taraba State, ka san wata local government ake ce da ita Wukari?
Eh, na san Wukari.
Jukunawa. So idan kana neman waɗanda suka ke musulunci da babu Sassautawa shine Jukun.
Jukun.
Jukunawa su duk Jukun Wukari, kana jin faɗan addini, faɗan addini a Taraba, to a Wukari ne.
Na taɓa jin wani, ai wani mai wa'azi ne ko wani ne da ya wani kasir kusan awa 1 yana ta zagin Jukunawa wanda suka musulunta.
Na. Yawa.
Wani abu babu daɗi.
To wannan mata, yaren mata na kenan, sun ki musulunci yadda kasan sun ki mutuwa.
Allah sarki.
To yarenta kenan, da suka ji labari maza sai aka ɗauke ta. So ni ban hana ta ba, in fact sati 2, sati 3 ma ina kiranta, gashi fa ga abu.
Tana son ka yanzu?
Tana so, to amma domin kiyayya da suka kafa wa kansu na addinin musulunci sai ya sa ta sai ta ki wannan wurin.
Allah sarki.
So ita tana nan, yan uwanta sun ɗauke ta sun tafi da ita, yanzu na ji tana aiki ma a state government.
Masha Allah.
So yadda suka yi da ita. So amma ni ina son ta, kuma idan yanzu haka ta ce za ta musulunta, alhamdulillah, na gode Allah, ni zan ɗauke ta. Ko da ma Musulunta ba.
To ko da ba za ta musulunta ba, tunda an yi duka auri Kirista, in ta ce ita za ta zo ta ci gaba da zama da kai fa?
Alhamdulillah, ta zo. Ne ban kita ba.
Haka ne.
Ta zo, ba ma ita ba, duk dan uwana da zai iya ganin zai iya zama da ni, ba ma musulmi ba, zai iya zama da ni, zai yi haƙuri ya zo, ba ma matata ba.
Haka.
Na'am.
Masu kallo, muna tattaunawa ne da Abdullahi wanda yake lokacin da ya musulunta akwai social media ya cika da batutuka. Ni kaina na ji wa'yansu zantuttuka har na yi kwaɗayi, na ce kai da ko zan ga wannan bawan Allah in ji wani irin ƙalubale yake fuskanta sanadiyyar ainihin musuluntarsa. A idan muka duba a tarihi, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci, gaskiya ya fuskanci ƙalubale da barazana na kisa da makamantansu. Musamman sai mu ce Allah subhanahu wataala shi ya kare shi, yau don ya alƙawari zai kare shi dama. Kamar yadda na shi fada a farko, dole ne yan uwanka a da Kristi na addini dole su ji haushi, kuma ba za a ga laifinsu ba. Kazalika kamar yadda na ce ne, idan musulmi shi ma ya zama Krista, dole yan uwan musulmi su ji haushi. Wannan wani abu ne wanda yake ba za a iya cire shi ba. Wannan haka yake.
Shine gaskiya.
Yawwa. A yanzu yaya kake fuskantar rayuwa bayan ka shiga musulunci?
To alhamdulillah, ni ban shigo musulunci in ji daɗi, in ji daɗi, in ji daɗi har da zan koma ba. Eh, ba alhamdulillah, Allah dai yana aikin shi yadda ya ga dama. Baya hana abin da za a ci.
Abin da
Alhamdulillah, Allah dai yana mini, yana kawo mini a hankali, kuma na gode Allah, kuma ina nan dai ina bege cewa abubuwa za su yi kyau, zan samu ilimin addinin musulunci, sannan zan koma ina da mission. Ina da mission, Allah ya kirawo ni a cikin Islama da mission. So kuma ina kan target din mission din. To abin da nake buƙata shine ilimin addinin musulunci. Idan na same shi, na Bible kan akwai, ko shedan ya sani Bible kan akwai a kai yawa. So yanzu na addinin ne nake nema, shine kaga na dan nasu in zauna nasu in ga yadda zan samu ilimin addinin musulunci.
Na sani a bar mu ɗauko maganan ka na da ka ce kai mai wa'azi ne, kuma daidai gwargwado ka yi zurfi a cikin harka na wa'azi na addinin Kiristi ainihin makamantansu. Amma an karantar da mu babu mutane da suka fi kusa da musulmai irin Kirista.
Na'am na'am
A addinin mu haka malamai suka karantar da mu cewa Kiristoci a zamantakewa su ne gab da ainihin musulmi, don saboda a tarihi an ce hijira na farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Muhammad kenan, ya tura musulmai can inda Kiristoci suke domin su je can za a ba su mafaka.
Na'am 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 na'am
To amma ya kake ganin a tarihi ainihin shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa Kiristoci sun fi kusa da musulmai, to amma a yanzu kuma sai gashi kullum ana ta faɗa da juna. Yaya kake ganin wannan rashin fahimtar addinin ne ko yaya?
Gaskiya rashin fahimta ne, domin duk kiristan da ya bi Bible, ya bi koyaswan Annabi Isa, to da gaske ba zai taɓa samun matsala. In fact, let me say this, duk pastor ko krista da ya bi koyaswa Annabi Isa, a ƙarshe in ya bi shi kuma ya aikata shi, to a ƙarshe zai samu kanshi ya zama musulmi. Point ɗin kenan. Domin sannan duk wanda ya bi koyarwa Annabi Isa, ya bi shi, ya bi shi, ya bi shi, to ba zai taɓa samun damuwa da kowace addini ba, domin koyarsa da shi Annabi Isa ya yi a Bible kenan, ma'ana Jesus. So bai yi koyarsuwan hayaniya da faɗa ba, ya yi koyarsuwa da annabawa suka zo suka koyar, ya zo ya gina a kai. Dama ya ce shi bai zo Ya ture, ya wasar da abin da annabawa suka yi ba. Ya zo ne ya zo ya cika. Ma'ana, akwai rami da Annabi Adamu ya tona, akwai na Ibrahim, akwai na Dauda, akwai na wayannan. To ramin bai cika ba. To ni Annabi Isa na zo in cikita wannan ramin ne. Shi ma ba ya cika ba, in ya cika ba, ba shi zai rufe ba. Ka fahimci magana nan?
Fahimta.
Na zo ne nima in kawo shi level da zan yi son yi tafiya ta. To Annabi Isa ya zo ya tona wannan rami da aka ci gaba, ramin zaman lafiya, ramin righteousness, ramin holiness, ramin peace. Wannan da aka yi ta tonawa, shi ma ya zo ya tona. So duk wanda ya bi ramin da Annabi Isa ya tona nan, to babu wata hayaniya da za a samu. Hayaniya da muke samu game da addini a iya fahimta na a wannan generation da muke ciki, na farko akwai rashin fahimtar addini. Christianity wasu da yawa ba su fahimce shi ba, Musulunci da yawa ba su fahimce shi ba. Sannan kuma na biyu, wasu kuma sun fahimta, son zuciya irin nasu ba na Allah ba shine yake sa wannan. To idan Kowanne bangare, ba ma bangare duka biyu ɗaya ba.
Kowane bangare kuma.
Kristanci akwai son zuciya nasu, kamar namu Taraba. Zan gaya maka, babu abin da ban sani a Taraba ba, fannin siyasa, fannin menene. Yanzu siyasa mu na Taraba ya koma ma addini domin son zuciya, kuma muna ta baya baya. Ka fahimta? So akwai son zuciya, akwai rashin sani a cikin shi. In fa son zuciya ya fi rashin shi nan ma. Son zuciya mu na addini na wannan zamanin ya fi rashin shi nan. So abu da yake kawo hayaniya kenan. Son gaskiya, Christianity da Islam ba za a samu matsala ba, domin ginin ɗaya ne, tushen an fara gina shi ɗaya ne.
No.
Kawai wata rashin fahimta ne da aka samu wani wuri, sai wannan yayi haka, wannan yayi haka.
Masu kallo, babu shakka Abdullahi ya yi mana fashin baki kuma ya yi mana bayani tun daga ainihin sanadiyan shigan shi ainihin addinin Musulunci, barowan shi ainihin Christianity. Kamar yadda na faɗa ne, malamai sun faɗa mana cewa babu jama'a wanda suka fi kusa da musulmai irin ainihin Christianity. Ya yi wani bayani wanda yake kusan muka duba a rayuwa haka ne. Da yawa suna addinin su amma ba su fahimci menene addinin ba. Da yawa suna addini ne kawai kamar yadda malamai suke cewa wai kama ra'aita nas, kamar yadda na ga kamar yadda muka ga mutane Suna yi.
wani yana yi. suna yi.
To wannan kusan zamu iya cewa abin da yake faruwa a rayuwa kenan. Akwai wani shiri da muke gabatarwa a Salinga TV ɗin nan mai suna Ga Lada Ga La'ada. Ku duba, tun daga wajen alwala muka fara, kai tun daga maganar ruwa mai tsarki muka fara tambayar mutane. Wani ma muka tambaye shi maganar sallah sai ka ga ya gudu, kuma ya kai shekara 60 ko fiye da haka. To kaga ana addini ne kawai yanda muka ga mutane suna yi, kamar yadda ya faɗa haka ne. Ba zan iya taɓo ɓangaren addinin Christianity ba saboda ba ɓangare na ba ne, bani da wayo a nan. Amma dai kamar ɓangaren addinin Musulunci ne, musulmi ne. To wajibi ne ka karanta komai, domin ga addinin Musulunci ma farko abin da aka fara cewa shine ka yi karatu. Karatun ma sai aka ce ka yi shi da sunan Allah, wato ma'ana duk abin da za ka yi ka sa Allah a gabanka, sai Allah ya sanar da kai abin da baka sani ba. To muna fata, kamar yadda na faɗa ne a farko, bawa Allah ne da ya shigo Musulunci. Yau idan masu bin addinin Kirista suka nuna ɓacin ransu, suka nuna baƙin cikin ransu, baƙin cikin su akan shigon Musulunci, wallahi sun yi daidai. Haka kazalika idan musulmi ya koma Christianity, ya bar addinin shi da Musulunci, musulmai suka nuna ɓacin ransu da damuwarsu, su ma sun yi daidai, domin abin baƙin ciki ne. Kowa yana so a ce addinin shi ne yake rinjaya. To amma Allah shi kaɗai yake da iko akan kowa, shi kaɗai yake da iko akan komai. A ƙarshe, Malam Abdullahi,
No.
wani kira za ka yi ga al'umma domin a ci gaba da zaman lafiya, kuma a fahimci juna, kuma a girmama addinin juna, a daraja addinin juna?
To, kafin nan fara kiran, akwai wata bayani da nake son yi game da wannan ilimin. Ina faɗawa ko a church na ne ko a ina ne, ina faɗawa mutane in the Book of Hosea, sorry.
Ba matsala.
Abu da yasa ina kawowa domin a nan gaba zan kawo muku Qur'ani na insha Allah. So Hosea ya ce in the Book of Hosea chapter 6 from verse 1, idan ka fara karanta, Allah ya gaya Annabi Hosea cewa mutane na za su hallaka, za su shiga wuta, ba wai don zunubi ba, ba wai don kushewa ba, ba wai don sanaitawa wata addini ba, za su hallaka ne domin rashin ilimi. So ma'ana rashin ilimi ya fi dare duhu ake cewa.
Sosai kuwa.
Rashin fahimta is more dangerous. In fact, ka yi bauta Allah a cikin addini babu ilimi is more disaster.
Is more dangerous, ya fi muni ma, domin maimakon ka gera, you end up kana wasarwa, kana batarwa.
Sosai.
So ina mai kira a wannan wurin, kowace addini mu fahimci addinin da iliminta, sannan zai ba mu free mind yadda za mu bauta Allah a wannan addini ba tare da hayaniya ba. So kira da nake son yi ma 'yan uwa musulmai duka, da Krista da musulmai, especially addinai nan biyu, ginin mu ɗaya ne. Ginin nan ɗaya ne da aka fara shi zuwa har zuwa inda aka zo aka samu ɗan wata kananan damuwa da aka samu. Zan kira ta damuwa ne domin idan mun fahimci kanana, in mun fahimce ta ba damuwa ba ne. So kira da zan yi, a yi zaman lafiya da juna, mu yi ta hakuri da juna, sannan mu fahimci addinin. Idan addinin duka biyu na Allah ne, Allah ne ya ga dama ya ajiye wannan Kirista, ya ga dama ya ajiye wannan musulmi. Idan Allah ya ga dama, a'a, in ya ga dama zai iya juya da duniyan duka su zama musulmi, in ya ga dama zai iya juya da duniyan su zama Krista. To amma babban abun shine mu fahimci addinin. In mun fahimce ta gaskiya, ba za a samu wata matsalan fada a cikin Najeriya game da addinin Musulunci da Kiristaniti ba. Rashin fahimta ne. So mu fahimci juna, mu rika hakuri. Idan wannan ya juya ya zama wannan addinin, mu yi hakuri mu ci gaba da addu'a. Idan wancan ya juya ya zama wannan abun, ya zama musulmi, to ba ku da wani wai Allah ne ya ga dama ya sa shi haka. To idan kuma kun ce za ku yi fada, to ya nuna cewa kuna so ku yi ma Allah fada. Fadan Allah ne so kuka ɗauka ku kuna so ku yi masa.
In ya ga dama zai iya takura shi ma kada ya shiga.
Kare ya shiga.
Tunda shi ke da iko da komai akan kowa.
Na'am. So mu rika hakuri da juna. Idan yau an bari wannan ya koma nan, ya koma nan, ina roka ku rika hakuri da juna. Allah ne ya ga dama. Balantana iri na irin Taraba State, babu iyali da zaka shiga a Taraba wanda baka samu musulmi baka samu Krista a gida ɗaya ba. A Taraba babu yaren, babu yaren da baka samu Krista da musulmi a gida ɗaya.
To To me ko na tashin hankali?
Babu. Yawwa, to babu gidan. Muna haɗe ne, wasu ma uwa ɗaya uba ɗaya, wasu kuma yan gwaggwanaye, gida ɗaya musulmi da Krista. Mu duka hakuri da juna. So ban ga wata dalili da za a ce wani zai bar addinin Musulunci ko ya bar addinin Krista, a tashi a tada jijiyan wuya, ana intimidating, ana threatening, ana kaza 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 kaza. So wannan duka ba shi da amfani. Kamar da shi yake faɗa, 18 years a Nigerian Constitution ya ba da dama ka bauta duk addini da kake so. To tun da Allah ma ya bamu freedom, Nigerian Constitution ya bamu freedom, sannan me yasa muke tada jijiyan wuya akan abin da ba shi ba da Allah ya ga dama? So mu rika hakuri da juna, sannan muna addu'a, sannan mu fahimci addinin Kirista, mu fahimci addinin Musuluncin. To a mun yi haka, to ina ganin Najeriya za ta samu zaman lafiya, kuma za mu ci gaba da bauta Allah cikin zaman lafiya.
Masha Allah. Malam Abdullahi, mun gode kwarai da gaske. Da akwai wani tambaya da na so yi, amma ban sani ba ko za ka iya ba mu ansa a gurguje.
To.
In aka ce pastor, in aka ce reverend, me bambancin su?
Lallai akwai bambanci. Abun five fold gift ne. Akwai pastor, akwai evangelist, akwai teacher, akwai prophet, sannan akwai pastor. Ka fahimta?
Na'am.
So reverend yana gaba da pastor kenan. Ka fahimta? In ka zo munzulin reverend a Christianity, to in kai shekara 2 3, to za ka iya hawa bishop. Eh, kamar step by step ne. So pastor another step ne na reverend.
Girma girma ne.
Girma girma ne, step by step. So in ka zo pastor, in ka zo reverend, to daga reverend ne zaka iya hawa bishop, daga bishop kuma zaka iya archbishop, daga archbishop kuma zaka iya zama primate, daga primate zaka iya zama pope.
To pope shine final.
Shine final.
To fa.
So a rank na reverend yana zuwa ne zuwa rank na bishop. So in ka je rank na reverend, to ka kai wata matsayi da ko menene kake so ka yi a siyasa za a iya yi da kai, domin babban position ne a Christendom, babban position ne a Bible.
To mun gode kwarai.
No.
Masu kallo, ina fata mun fa'idantu kwarai dangane da wannan tattaunawa da muka yi da Abdullahi a cikin wannan shirin namu na ainihin Mu Tattauna. Sannan kuma za mu amfani da wannan dama mu fa'idantu, kuma yana roƙo duk wanda ya kalli wannan shiri namu ya kokari ya sharing, domin akwai alfanu a cikin wannan shiri da muka ainihin tattauna. Ya Allah zai iya zama sanadiyyar shiryuwan wa'yansu al'umma da ake da tsananin ƙiyayya ga addinin da ba naka ba. Muna fata Allah ya mana jagora dukkanin al'amuranmu. Muna kuma godiya kwarai da gaske ga ilahirin mutane masu kallon wannan ainihin shirye-shirye namu da muke ainihin gabatarwa, kuma suna tutturawa ko ina a faɗin duniya. Allah ya bar zumunci. A madadin Abubakar Hussein Ashif da ya ainihin haska mu, Salisu Umar da na gabatar nake cewa A cigaba da kallon Salinga TV, ana sharing, ana commenting.